Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A cikin labaran namu na yau za mu ji inda shugaban majalisar ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wani zaman ganawa da majalisar ministoci na ƙasar, inda aka tattauna batutuwa da dama dangane da kasafin kuɗi na shekarar 2025 wannan da muke ciki na sabuwar shekara. Wannan kasafin kuɗi an yadda da dokan kasafin kuɗi wanda aka yarda da kasafin ƙudurin doka wacce ta amince da naira miliyan 333 a maimakon naira miliyan 1,913 wacce aka amince da bayan da aka samu ƙaruwan kaso 4.13 a cikin ɗari. Bayan gama kammala wannan yadda da wannan ƙuduri ne aka ci gaba da samun shawarwari daga ministoci daban-daban, inda ministan shari'a da harkokin buɗe idanu ya kawo nasa ƙudurin. Sai kuma shi ma minista wanda yake kula da cikin gida shi ma ya kawo nasa shawarwarin. Sai minista na kiwon lafiya, inda kowa ya kawo abun da zai gudanar a cikin wannan hukuma tasa, inda ministoci da dama suka kawo nasu ƙudurorrukan, inda ministan sufuri da gine-gine gina-ginen hanyoyi ya kawo ƙudurori guda huɗu, inda ƙuduri na farko ya yi magana akan wani ƙwace fili da aka yi wacce za a gudanar da gine-gine na gwamnati a ciki. Ƙuduri na uku shi ma wani ƙwace fili ne wanda za a gudanar da wasu hanyoyi a ta filin. Shi ma ƙuduri na uku shi ma ɗin ƙwace wasu filaye ne wanda za a gudanar da wasu kamfanoni da dama. Ƙuduri na huɗun shi ma fili ne wanda aka ansa wanda za a gudanar da wasu hanyoyi na cikin ƙasar. Sai kuma ministan muhalli, inda ya yi magana dangane da keɓe dajin gwamna wadda yake ɗauke da raƙuma na daji, wanda a Afirka ta Yamma wannan ƙasa ta Nijar tana ɗaya daga cikin wanda take da wannan nau'in raƙuma, saboda darajansu da ƙimansu yasa za a killace wannan dajin nasu don kare su daga sharrin maharba da waɗanda za su iya farautan waɗannan dabbobi. Daga ƙarshe sai ministan ilimi, inda ya kawo ƙudurinsa inda za a yi gyara da ƙoƙarin ci gaba na wannan ma'aikatan ilimi da take ilimi mai zurfi wacce take BVN, wato ilimi wadda ake gudanarwa ta hanyar yanar gizo wanda ake gudanar da shi. Za ka iya yin rijista Ba tare da ka shiga aji ba, za ka gudanar da komai a yanar gizo, sannan kuma ka yi jarabawanka har dai a kai ma gaci. Sai kuma da dai sauran ministoci, inda suka kowa ya kawo ƙudurinsa. Daga ƙarshe ministocin suka yi bayanin kowa da yanayin ma'aikatansa, inda daga ƙarshe dai